Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa a Afirka TV 3.
Assalamu alaikum masu kallon, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Kar ku manta kuna tare da shirin Dandalin Matasa na Afirka TV 3. Wannan yau muna tattaunawa ne akan gudunmawar matasa masu karatu da suke iya bawa al'umma. Muna tare da baƙi, muna tare da Malam Abba Ahmad Gabari ga kuma Malam Abdullahi Madugu. Malam Abba, kafin mu tafi hutun rabin lokaci kana gaya mana wani irin amfanoni mutumin da yake karatu yake iya samu har a irin dandalin sada zumunta da ake yi, ba wai kawai ya zauna ya taɓata wa kanshi lokaci ba, zai iya fa'idantuwa ta ɓangaren koyon wasu abubuwa. Ka ba gaya mana misali akan ɓangaren abin da ya shafi sana'a, to sai muka je hutun rabin lokaci baka sauka ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yau na fara da na zaɓi dandalin sada zumunta ne saboda shi ne hanyar da tafi kowace hanya sauƙin koyon abubuwa da wannan karantawa. Inda za ka karanta za ka fuskanta ba tare da a ce ka tashi daga nan kai tafiyar kilomita 50, 100, wannan ka ce ka sha wahala a no sai ce maka kana ɗakin ka ma fa za ka iya. Yanzu ɗauki harkar nan wacce tafi kowace harkar kiwo. Idan ko yaya in mutum in zai wannan tafa za a gani a dandalin sada zumunta akwai fejijjika wanda aka buɗe su da yawa da account account da group group. Za a ga me ilimin ne jingif wani za ga ce ina yin kiwo kaza ta samu matsala kaza, ya za a yi magance su, ko kuma ya za a yi na fara business da wannan abu kaza, ina business kaza. Wannan ɓangaren sana'a kenan. Ɓangaren kamar misali zaman lafiya, duk abin da zai faru aka sa ko wata rigima za a yi ko wani ɗin fa za a ga me masu ilimi, scholars da ke cikin mu da malaman mu na addini da malaman mu ma fa waɗanda ma suke wannan ɗin mu na harkar rayuwa da zamantakewa, za a gani suna ta dagewa wurin rubutu da jan hankali. Suna yi mana wannan ɗin istishhadi ko kuma suna yi mana references da cewa a gari fa kaza fa ku duba a ci lokaci kaza za su kawo maka ba tare da a da sai ka je ka zauna ko kuma me sai ka je ka sai jarida ko sai ka je ka sai littafi. Amma yanzu me kana zaune a gidanka idan ka fito za ka ga me in ka fito malam wani za ka ce a da a lokaci kaza a gari kaza an samu matsala iri kaza kuma ga shi sun faɗa hali kaza. Da kai me kenan duk ka samu mai experience din wannan rayuwa da ilimi ba tare da ka je kai wannan ba. Idan kuma littafi wanda kake ke ɗauka duk abubuwan nan fa da ke damuwa, tunda ai duniya ai wannan ce rotating ai take komai, duk abin da aka yi can mutum gurin shi zai ƙara dawowa daga daɗi sai wahala, daga wuya sai daɗi, ko kuma wannan inda za ka yana ta wannan to za ka me komai an rubuta shi, an ce al'umman je kaza, mutanen wuri kaza sun taɓa yin kaza, ga consequences ɗin da ya same su, su ma mutane wuri kaza sun yi wani abu kaza mai kyau, ga abin da ya same su, su ma marasa kyau su ma ga abin da ya same su. To duk wani abubuwan nan me za a same su ne me ta hanyar karatu, tunda ba kowa ne in aka ce kuma misali kowa sai ya je ya zauna gurin malami ya ɗauki wannan abubuwa ɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya. Farko ka wahalar da malamin, ka wahalar da kanka. Kila idan ka je wurin da za ga kuma mutane sun kai 50, 80, ko ba zai yiwu a ce ya gama da wannan ya koma wurin ka kai ma ya ce maka wani a rayuwarka kai da kaza, kaga ai abun akwai wahala. Amma me wannan in aka ce an rubuta shi ɗin nan, In aka ce an rubuta shi, wani ya yi rubutu kan harka kaza, wani ya rubutu kan fanni kaza, wani ya rubutu kan fanni kaza, idan kana zuwa kana karanta to wannan duk wayannan abubuwan nan da ka samu, ko in ce duk wayannan ma'lumat ɗin nan, data ɗin nan da ka samu, zaka fa su ne a kan ka, to kai ma abu kana fadawa wancan halin sai ka tani ka ce ai a lokacin da na karanta littafin malam wani ko shehi wani ko dakta wani, na ga ya ce kaza da kaza da kaza da kaza da kaza kaza.
Shikenan.
Wannan shine mai bambanci a tsakanin mai tutun aku da kuma mai fi karatu don reading culture, tunda shi reading culture ba karatu aku ba ne ba, da karatu ne wannan na karanta na fahimta, shine wannan reading culture.
Mai karatu Muna godiya Malam Abba. To Malam Abdullahi, idan muka dawo ɓangaren ka a matsayinka na marubuci, wace irin gudunmawa kake ba wa al'ummar da kake rayuwa a cikinta Tunda muna jin irin, tunda kai ma na ga ai alamun kamar matashi ne, Malam. To yanzu muna magana akan gudunmawar matasa akan abin da ya shafi harkar irin gudunmawar da matasa masu karatu suke iya bawa al'umma. Kai a matsayinka na marubuci, tunda in babu marubuci ba za a samu makaranci ba, wace irin gudunmawa kake bayarwa?
So jama'a, assalamu alaikum once again. Alhamdulillah, gudunmuwa dai abin da za mu ce a kaina dai specifically kamar yadda ka tambaya. Alhamdulillah, ilimi dai ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Mun tsaya mun yi karatu, iyaye mu su tura makaranta ko mun tsaya mun yi kuma mun jajirce, shi sa muka zama abin da muke yau. Kafin baka wannan amsar, karatu ne yasa na shiga fage na rubutu domin nima in bada wata gudunmuwa, domin na sha karanta littattafai in ga cewar marubuta, more especially novels, plays, poems, na Hausa kamar wasan kwaikwayo rubutacce, sannan rubutaccen labari ya zamantowa ƙagagge ne, zai iya zamantowa kuma wanda ba ƙagagge ba a cikin adabi dai na zamani. So don haka mun ba da gudunmuwa 100%. Wannan shi ne ya jawo na ga cewar ni ma bari in saka kaina cikin wannan fage na rubutu domin taimakon al'umma. Don haka akwai littattafai, ina ji akwai su nan tattare da mu da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu ikon wallafawa. Daga ciki yanzu ina zaune a nan gidan TV mai albarka, akwai littattafai da yawa da muka wallafa a na faɗin ƙasa da kuma faɗin jihar Kano baki ɗaya, wanda wasu universities ne, wasu kuma kwalejojin ilimi ne, wasu kuma a makarantun sakandare ne, wasu firamare ne da dai sauransu, dai sun amfana. Saboda mu ba inda ba mu taɓa ganin cewar bari mu taimaka wa al'umma da iliminmu. Domin mun yarda da cewa kamar yacce Bahaushe yake da wannan salon maganan, ilimi gishirin zaman duniya. So don haka da wannan ilimin da ya bamu a matsayinmu na matasa, shi sa wasu nakan kan amshi waya, da yake akwai lambobi na a cikin littafin, wasu daga wasu garuruwan, wasu daga suna kira suna cewa su a rayuwarsu ba su taɓa ganin matashi kamata ba ya rubuta littafi mai yawa kamar wannan littafin, The Sweat of Labor. Wannan ka gan shi ko? The Sweat of Labor. Ka ga shi wannan littafin, in ka duba baya za ka ga hotuna ne. To akwai wata makaranta a Katsina da suka karɓi littafin, wasu suka ringa kira na a ciki suna cewa su ai a rayuwarsu sun saba ganin su ga mutum dattijo tsoho, in ma Bahaushe ne, in kuma ba Bahaushe ba ne ba, irin dai irin Chukwuemeka waye, something like this, za su ga mutum but age dai mutum tsoho, amma ni mai age ɗinsu na burge su da ni wannan, wai na rubuta littafi mai yawan wannan. Sai na yi musu godiya da samun times karanta aikin mu, kuma suka gaya mana irin ilimin da suka samu. Don haka suka buƙaci ma in zo garin, na ce musu zan zo. To amma har yanzu Allah bai ba mu iko ba. Haka Nijar su ma sun yi amfani da wannan littafin, wasu universities a ciki da kuma colleges duk sun yi amfani da shi, alhamdulillah kuma sun amfana. Da dai kuma sauran littafan kamar wannan, ɗazu kai magana akan reading culture na matasa za su yi adopting. So wannan sabida reading culture don mutum ya koyi yaran, ba za ka taɓa iya jin daɗin karatun abu ba tare da ka gane me a ciki ba. Wannan abin da gane saƙon da rubutu yake sanar da kai dole ya zamanto a ce shine zai baka ƙwarin gwiwar karanta wasu da kuma ka sami ilimin da yake ciki. Saboda wannan na zo na rubuta wannan littafin, da ba na rubuta irin su short stories ne da novels, plays, nake rubuta creative works, fiction and non-fiction, ƙagaggun labarai. So daga nan aka ban shawara su masu koyan ya za a rubuta musu littafin da za su ƙaru su amfana domin su naƙalci yaran. Sai na rubuta wannan littafin 500 words, ga hotuna shi ma a baya, 500 words, meaning, synonyms, phrases, verbs and idioms, da dai gashi nan domin su amfana su sami yaran. Volume 1 ne wannan, sannan muna da volume 2 wannan kenan. Shi kuma sai na sauƙaƙa na sa Hausa. Za ga 500 words English and Hausa version a volume 2. Ga abubuwan ma'ana, amfani kalmar da take nufin irinta. Ka san Turanci abin da yasa yake wa second language learners, wanda kamar mu kenan, Wanda muke koyon Turanci a yare na biyu wahala shine kalmomin da suke da ma'ana iri ɗaya. Misali, yanzu zan iya gaya ma abu da Turanci, idan na ce, for example, "I'm going to bed." To na ce maka "I'm going to bed", zan iya ce ma "I'm going to sleep". Do you understand?
Eh.
Kaga in mai karɓi mutum bai san bed, "I'm going to sleep", "I'm going to bed" is the same. So ka mutane da yawa wasu kamar in ce ma "I'm glad", meaning I'm happy. Ka gani? To shine na ce to bari in sauƙaƙa shi, in sa irin waɗannan synonyms wanda suke nufi iri ɗaya dan shi matashi ya amfana, ko kuma babba ma. Akwai dattawa wasu suna aiki a ministry da dama, suna karanta kuma suna kira, suna yin godiya, sun ce kuma volume 2 ɗin ya fi sauƙi. Ya za a sauƙaƙa wannan? Ni kuma ina ganin wannan ƙarami, shi kuma wannan
Shi wannan shine aka fassara nan ko kowanne kalmomi ne masu zaman kansu?
Kowanne Kowanne kalmomi ne masu zaman kansu. Wannan gashi nan volume 1, volume 2. To wannan an ce wai ya fi sauƙi, volume 2 ɗin. So Allah ya datar da mu.
Amin, malam.
Sannan sai wannan shi kuma play ne. Wannan yana ɗaya cikin gudunmuwar da muka ba al'umma. A ka san akwai wani makaranci da yake masani da yake faɗa, yake cewa in kana son ka ɓoye wa 'yan Afirka abubuwa, ka sa shi a cikin rubutu. Amma fa yana yanzu ya sani mu 'yan Afirka mun idan ya waye, mun iya jiya ba ta ba. Kowa yanzu ƙoƙari yake kasance Turancin nan babba yaro ya koyi shi, saboda shine international language da ake a duniya. To don haka mu da Turanci muke rubuta a ilimin da Allah ya ba mu, muke ba da wannan gudunmuwa da mu al'umma a koyi Turancin, kuma a ilimantu da wasu tarbiyya, addini da dai sauransu, kamar irin su aiki na irin su Wole Soyinka da sauransu. In ka duba ga akwai addinin da al'adarsu da sauransu. Mu a matsayin mu na Hausawa muka kawo namu. Wannan ma wani ne stylish message, shi ma an karanta shi a Freedom Radio, ina ji 2018 ne, a wani program da suka biri Musa Jamma da suke da fiction and non-fiction writing, da shi da Abdulsalam Sani. Shi ma sun karanta, al'umma kuma sun ji daɗi, kuma sun kira sun yi godiya. Shi ma wannan za ga hoto na a baya. Shi na rubuta wannan 2016. Sannan an karanta shi ma a Primate Radio, jihar Kano kenan, da wani program na ilimi da ake. Kaga kai kayi rubutun ne, amma gidajen media haka suna program ana karanta, al'umma na amfana, wasu kuma kasuwa suke zuwa suke siya. Sannan wannan zan iya cewa shi ma is the best selling littafi da nake da shi, A Gift for Children. Wannan mahaifi ne zai sai waɗansu gift ne, in ka ba shi gift ne, ba ga ɗin gift ɗin ba. To wannan saƙunan da suke ciki, malam, idan iyaye suka sai wa 'ya'yansu shi, to alhamdulillah za su yi achieving, saboda in ka duba ka ga littafin ƙagugun labarai ne da 'yan waƙoƙi da hotuna, ya ga dai sunan, ga duk abubuwan da suke ciki da ɗan labarai. Shi ma an karanta shi a Freedom Radio 2020 nan, duk abun da ake ciki. To akwai al'adar malam Bahaushe, akwai ilmuka da dai sauransu. Duba da sauran mutane da muke gani, kamar mu ma mun karanta muna makaranta, duk mun duba mun gani, sai ga sunan wani wanda ba a mutanen mu ba, meaning ba Bahaushe ba kuma ba Musulmi ba. Kuma akwai wani masani da yake cewa al'umma kamata ya ta karanta littafin da yake magana akan addininta, al'adarta, tarbiyyarta, kamar manhajar ilimi. Kafin a fidda manhajar ilimi a Najeriya baki ɗaya, kowace jiha sai an kalli wannan al'ada, a addini. So don haka shi rubutu yana koyar da al'ada da kuma addini. Saboda irin wannan muke ba da gudunmuwa ɗari bisa banda makaranta da na buɗe mai suna Madugu English Academy, don ilmantar da matasa da kuma manya-manyan mutane da suke son koyon wannan Turanci.
To Malam Abdullahi, muna godiya. Malam Abba, duk da lokaci ya fara ƙurewa, za mu so mu ji a matsayinka na makaranci, wane irin fa'idoji ka samu a karatu?
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tabbas dai daga lokacin da na fara karatu zuwa yanzu na samu fa'idoji da yawa mabambanta gaskiya, saboda a harkar karatu na haɗu da mutane kala-kala waɗanda ƙila ko wurin exchanging ɗin littafi, ina son littafi, zan je wurinsu, za su bani, zan karanta, ko kuma wani su kuma su za su na su karɓa. Na farko kenan. Na biyu, sai harkar tafiyar da rayuwata. Tabbas karatu zai maka tasiri wurin canza rayuwarka daga rashin daidai zuwa daidai. A misali, duk littafi da aka karanta, ko mu ce maka mafi yawan littafi da za a gani a ƙarshensa Sai ka ga wani saƙo wanda ake so a bayar a ƙarshen kowane littafi. Idan taurin kai ne da kai da mutum, littafi wannan nan za ka karanta shi, za ka ga wani daga ƙarshe an nuna cewa wani taurin kansa bai amfane shi da komai ba, ko kuma ya yi wata asara, ko wani abin ya sami shi, maka dai illar wannan taurin kan nan. In mutum irin zafin rai ne da shi, shi ma nuna masa rashin amfanin zafin rai. In mutum tsurku ne da shi ko wannan ne, saboda tabbas gaskiya, maganar gaskiya, littafi ya koya min abubuwa da yawa a rayuwa ta. Ga misali, mutum ya tsaya dogaro da kai, mutum ya fa tsaya fa ya san me cewa shi din ma shi waye shi, ya za ka zauna da mutane. In mutum in yayi maka ramawa za ka yi ko kuma ya za ka yi rama, za ka yi ta yaya za ka rama, za ka rama ne ka cutar da shi, kuma ka rama ne ka wannan duk ne. Duk waɗannan abubuwan nan tabbas ni littafi ya koya mun duk abubuwa gaskiya, da inda tafiyar da wasu abubuwan nan gaskiya ba abin da zan ce sai dai zan ce tabbas matasa su rungumi al'adar karatu, ko mu ce reading culture.
Malam Abba, muna godiya. To Malam Abdullahi, kasancewar lokaci yana hararan mu, me saƙonka na ƙarshe ga masu kallon mu?
So jama'a, ni abin da zan faɗa shine akwai wani makaranci ko in ce masani da yake cewa "Read in order to live", Gustave Flaubert kenan. Ya ce kai karatu domin ka zauna, meaning domin kai rayuwa. To da wannan nake cewa ɗan uwana a al'ummarmu na Afirka da faɗin duniya ma baki ɗaya, za mu rungumi karatu. Kakka ce za ka fara rubutu ba kai karatu ba, sai kai karatu za ka yi rubutu. Dalili, kana samun experience ne ga ragowar mutanen da suka gabata. So ai karatu kuma ai rubutu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alaikum assalam. Malam Abba Gabari, kai kuma zan so in ji saƙonka na ƙarshe kafin mu naɗe tabarmar shirin namu.
Saƙona shine ya kamata gaskiya iyaye, ni na fi kira da iyaye, saboda aka ce duk daɗin inuwar gemu ba kai ga maƙogwaro ba.
bai kai ga Maƙogwaro ba.
Duk abin da malami zai wa ɗanka, gaskiya kai ne wanda ya dace a ce ka lura da tsarin rayuwarsa, yaya zai rayuwa. To ya kamata iyaye gaskiya su fara ko kuma me su ci gaba da ɗora ‘ya'yansu kan harkar karatu, reading culture na farko kenan. Na biyu, kar ka ce lallai sai ka iya Turanci ko Larabci. A'a, shi wanda shi ya wannan iya Turanci ko Larabci ai ba rana da ya koya ba. Ya jima fa yana yi. Fara tun daga wannan ɗinka na yaranka, ɗauko hau Kano Bucket Literature, littattafan Hausa ɗin nan, karanta su. Idan kana karantawa, wannan zauƙin nan nasu da daɗin nan da kake ji na karantawa, shi zai sa ka har ka fara neman me, har ka fara koyon yaren wasu ko Larabci ko Turanci, har ka fara zuwa kana ɗauko littafin su wannan kana karantawa.
Wayansu wanda
Sannan me, ko addinin nan inda ko addini baya yiwuwa mai da wai cewa na ji malam wani ya ce wannan na ji, a'a, no. Ka samu ka zama ɗalibi ne kai. Siya littafi, je ka zauna a koya wa maka, ka dawo ka karanta ka fahimta, kai reading culture. Ba wai kullum mutum ya zauna fa ya ce na saurari an ce kaza, an ce kaza. In ka tambaye shi, to saboda me aka ce wannan kaza ɗin nan, ba a ba zai ma iya maka wannan ba. Kawai dai ya dai ji ne. Amma me in littafi ne, malam yana biya ba yana fassara maka, aka tambaye shi, malam, nan gurin me ake nufi?
Me ake Nufi?
Idan kai ka iya, kai da kanka za ka siyo littafin, za ka karanta. Wanda ba gane ba, za ka je, malam, na karanta wuri kaza da wuri kaza, ban gane ba. Daga nan me sai ga me kai ma me ka zama kai ma malamin. Ba wai lallai sai wai mutum, ba lallai sai mutum ya fara na foreign ba, a ka fara ma tun da naka na Na Hausa wannan kafin zuwa foreign books, wannan harkar faɗaɗa karatun naka.
Naka ne. To muna godiya da fatan Allah ya saka da alkhairi, kuma muna fatan duka Allah ya mai da ku gida
Mu ma mun gode.
Mun gode sosai.
lafiya. Masu kallon mu, duka duka nan muka zo ƙarshen wannan shiri na Dandalin Matasa na wannan rana, da fatan za ku kasance da mu a cikin sati mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dandalin matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa. Dandalin matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa a Afirka TV 3.